Kamar yadda muka yi zaɓe na senata, mu tabbatar cewa mun haɗa kai, mun cire son kai, mun cire son zuciya. Wa'annan shugabanninmu kuma wanda nake magana a kai, mai girma gwamna da ya tsaya ya ba su amana, su ƴan amana ne. Honorable Lawan Bukar ɗan amana ne, Honorable Zanna Baba Gana Danani ɗan amana ne. Saboda haka ya tsaya ya ba su wannan amana, ya ci gaba da ba su amana, ko gulma ko wani abu. Muna kira ga mai girma gwamna da ya riƙe su amana. Mu ba mu da wani wakili wanda za su fito a Bursari Local Government su kawo mana saƙo kai tsaye a hand to hand irin wa'annan shugabanni.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
A kamar yadda aka sani, a jihar Yobe mun yi zaɓe by election, wato bayan an ba babanmu farin sanatanmu a Alhaji Ibrahim Gaidam, an ba shi minista, mun zo mun yi by election kuma an zaɓi Malam Musa Mustapha Kulas ya zama senata a jam'iyyar APC a Yobe ta Gabas. So muna so na so in yi amfani da wannan dama in godewa mai girma gwamnan jihar Yobe, Agogo sarkin aiki, a Honorable Mai Mala Buni, CON Chiroman Gujuba Walin Damaturu, a Buni kowa naka, a bisa ƙoƙarin da ya yi muka tabbatar cewa aka tabbatar kamar yadda ya faɗa Operation Your Polling Unit. Mun kawo, kowa ya kawo polling unit ɗin nashi, wanda suka iya suka kawo sun kawo, kuma mu ma Allah ya taimake mu kowa ya kawo nashi polling unit.
To daga nan ana ganin koyi ko da kun kawo mazaɓin naku ma shikenan, a ruwa ta sha shi, buƙatarsa ta biya, a riga an yi nasara daga ɓangarensa, shikenan ko riga an riga an baku. Me za ka ce game da
Alhamdulillah, to ai dai ma ɗan siyasa abin da yake buƙata in an zo yin zaɓe kai nasara. A kasan Yobe ƙasa ce ta albarka wanda Allah ya albarkace mu da mai girma gwamnan jihar Yobe, Honorable Mai Mala Buni, shugaban sulhun Najeriya, tsohon shugaban jam'iyya, masanin siyasa, wato duniyan siyasan a Northern Najeriya ma, ko kuma mu ce Sardaunan zamani Tafawa Balewa Yobe, wato Honorable Mai Mala Buni. Saboda me? Saboda ba zai yiwu ba a yi zaɓe a barka a baya ba. Mu ɗinnan mutanen karkara ne. Kamar yadda nake faɗa kullum, shi mai girma gwamna ya san makamacin siyasa, shi ɗan siyasa ne. Saboda haka ba yadda zai ya bar mu a baya ba. Mun tabbata kuma shi sanatan zaɓaɓɓe ba zai bar mu a baya ba. Za mu ci gaba da wannan tafiya da shi, kuma ko da mulki ko ba mulki, shi mai girma gwamnan jihar Yobe, Honorable Mai Mala Buni, abokin tafiya ne. Saboda idan ka duba a wurin mukamai da ya rarrabawa mutanen nan, ko kuma a gwamnatinsa mukamin da aka samu. Zan maka misali da local government ɗin nawa. Tsohon chairman ɗin nawa, Honorable Zanna Babagana Danani, kuma member mai wakiltar Bursari a yanzu haka, Honorable Zanna Babagana Danani, Zanna Sunoma of Gazargamu, Lawani Turban Gida, da ya kawo shi a wannan karagar mulki, in ka duba yanayi yadda muke samun cin gaba, za ka yi mamaki. Za ka gani a lokacin mulkin Honorable Zanna Babagana Danani mun samu asibiti mai kyau a Turban Gida. An yi shopping complex ko kuma shaguna a bakin hanya, an ba wa masu ƙananan jari, suna nan suna kasuwancinsu. Kasuwan garin Alkali an katange. Wasu gurare ma ba za mu iya mu lissafa ayyukan da ya yi, yanzu kuma yana memba. A yanzu haka akwai project da yawa wanda muka sani wannan project ɗinnan da ake kawowa ta dalilinsa ne yake zuwa. Bugu da ƙari, mai girma shugaban ƙaramar hukumar mu kenan, wato Honorable Lawan Bukar, shine kuma muna kiran shi Shetiman Ruwa, da ya zo ya karɓi a Zanna Babagana Danani, ya tsaya maganan ruwa malam mun aje ta a gefe. Maganan wasu ayyuka, yanzu misali ma ya kawo mana wani kasuwa a garin Alkali. Wannan kasuwan da wa'annan shugabanninmu suka kawo, a Nijar ana zuwa, a Kamaru ana zuwa, wasu ma daga Chadi za su taso su zo su ɗauki kayan ɗanye irin su albasa, irin duk abun da ka sani kayan ɗanye, har Lagos ana zuwa a odarin nashi a kai shi. Ya bunƙasa harkan kasuwanci, da ma talaka abun da yake buƙata kenan.
In kana da ɗan ƙaramin jarinka, ka tashi ka je ka sa, sannan ka tsaya ka tabbatar ka samu abun da iyali za ta ci. Kuma wannan shine shugabancin da muke buƙata mu, abun da muke buƙata kullum a rayuwarmu kenan.
Yanzu an ce akwai abin da ke tunkara ko na zaɓen ƙananan hukumomi. Shin ba ka gani nan ma za a iya samun babban ƙalubale, kasancewar har yanzu babbar jam'iyyar adawar ku tana nan tana motsi a jihar ta Yobe?
To ai a jihar Yobe da ya zamanto kamar yadda nake faɗa, Allah ya albarkace mu da shugabanni na gari kuma suna yi. Ba abun da za ka zo da shi wanda ba a yi ba, ba abun da za ka zo da shi da ba a taɓa yi ba. Saboda haka kowace jam'iyya za ta zo da barazananta, ba mu ce babu ita ba fa, za ta zo da barazananta, amma za ta faɗi ba nauyi. Saboda misali a zaɓen da muka fuskanta, za mu fuskanta nan gaba na ƙananan hukumomi, a kamar nawa local government, ai ba ma wurin da za ka iya ma ka fara tinkarar mu. Ta harkar ruwa Lawan Bukar ya gama, ta harkar tsaro Lawan Bukar ya gama, ta harkar lafiya Lawan Bukar ya, ta harkar education Lawan Bukar ya gama, ta harkan a sassautawa al'umma a wannan ƙangin da muke ciki yanzu. Ko jiya sai da ya shiga kasuwan garin Alkali ya tabbatar cewa kamar yadda mai girma gwamna ya faɗa, kaya bata fita ta tafi Nijar ko Chadi ko wani a wuri ba. Saboda haka ba mu tunani wani ƙalubale, mu ai ma babu ma canje a Bursari local government. Dukka wa'annan shugabanni idan ma da zan samu a nawa ra'ayi, bayan sun gaji da kujeran ma in sun ga dama su karya, in dai za su ci gaba da irin wa'annan halaye. Saboda babu wani ƙalubale a jihar Yobe da zai tinkare mu na siyasa ko kuma na adawa wanda zai ci galaba, saboda mutanen nan suna yi, mai girma gwamna yana yi. Daga in ka duba shugabancin da yake yi tare da tun kan kwamishina, advisor, special assistant, liaison officer, dukkansu 'ya'yan talakawa ne yawancinsu. So me kake buƙata da shi mai girma gwamna bai yi ba? Me kake buƙata da shi mai girma Honorable Zanna Babagana Danani da bai maka ba a Bursari, har da ma kana tsammani wai zai wani jam'iyya? Mu ba mu ma tunanin jam'iyyar adawa, saboda mun riga mun take jam'iyyar adawa, ba za su iya adawa da mu saboda komi ma an yi. Ba abun da za su iya yi sai dai su fito in za su ɗan nemi na kalwansu, ba za mu hana su ba su fito su tallata kansu, daidai ne. Amma maganan mu yi fargaba ko kuma mu yi tunanin wani abu, ai ba za mu ma tunani wannan abun ba.
Zai da aka tafi haka, kamar ire-iren ku da kuke fitowa ku yi gwagwarmaya akan ci gaban jihar, ina mu kuma ku kenan?
Ai mu da ma gwagwarmayan da muke yi ba wai don wannan aljifinmu muke yi ba. Muna yi domin shugabanni su tsaya su kula da na ƙasa, su tsaya su kula da talaka. In ka ga muna yi magana a kan abu, to mun tabbatar an yi, kuma muna yi magana domin mutanen karkara ne. Saboda me? Saboda mutanen karkara nan su ne ƙuri'a, su ne kuma za su zaɓi gwamnati, kuma su ne a gwamnatin. So saboda haka gwagwarmayar da muke yi shine idan har ɗaya daga cikin talakawa ko kuma daga mutanen karkara sun mora gwamnati, to alhamdulillah mu fa mun mora, saboda mun tabbatar cewa Allah zai ba mu lada, bayan ladan ma mun tabbata kuma za mu samu namu lada.
Menene saƙonka na ƙarshe ga al'ummar jihar Yobe da ma Najeriya baki?
A saƙona na ƙarshe shine ina kira daga kan shugabannin jam'iyyarmu ta APC da su tsaya su tabbatar cewa wannan zaɓen da muke fuskanta nan gaba, a kamar yadda muka yi zaɓe na senata, mu tabbatar cewa mun haɗa kai, mun cire son kai, mun cire son zuciya. Wa'annan shugabanninmu kuma wanda nake magana a kai, mai girma gwamna da ya tsaya ya ba su amana, su ƴan amana ne. Honorable Lawan Bukar ɗan amana ne, Honorable Zanna Baba Gana Danani ɗan amana ne. Saboda haka ya tsaya ya ba su wannan amana, ya ci gaba da ba su amana, ko gulma ko wani abu, muna kira ga mai girma gwamna da ya riƙe su amana. Mu ba mu da wani wakili wanda za su fito a Bursari local government su kawo mana saƙo kai tsaye a hand to hand irin wa'annan shugabanni. Saboda haka muna kira ga talakawa da su ba su goyon baya 100%. Idan za ka yi adawa ko kana cikin jam'iyya, ka faɗi abun da yake gaskiya, kada ka yi ƙari, kada ka yi rage.